A yau cikin yardar Allah mun sadu da ainihin shi sabon shugaban ita wannan hukuma ta jin daɗin alhazai na jihar Katsina, wanda za mu yi al'adar nan ta Bahaushe, wato mu bashi ya gabatar da kai ne da kai ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Sunana Kabiru Bature, sarki alhazan Katsina. A same time kuma cikin taimakon Allah na zama chairman na hukumar gudanarwa ta alhazai ta jihar Katsina, ta as board chairman. So wannan abin farin ciki ne muka zo muka same shi, ko in san ce ruwa ne ya dawo kwari. Dama mu aikin alhazai kamar gado ne wajena. Kakana ya yi, Sarki Dikko shi ya naɗa kakana, Sarki Usman ya naɗa mahaifina, Sarki Kabir ya naɗa ni. To saboda haka in ana gadon aiki, ni ɗan gado ne a cikin wannan aikin. Jini na akwai aikin hajji ciki, saboda duk wanda da iyayenmu suka yi akan aikin hajji suka yi har suka koma ma Allah. So really a zo a abin farin ciki ne a ce yau Allah ya sa ka cikin hidimar da za ka yi ma baƙin shi. A ce musulunci, addinin musulunci bai cika sai ka haɗa wannan abubuwa guda biyu. Imani, kai shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai hajji. To a ce ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci Allah ya sa kai ne za ka yi mai hidima. To ni ina ganin gwamna ya yi mun gatanci. Saboda in Allah ya yarda in aikin nan bai kai ni wuta ba, in bai kai ni aljanna ba zai kai ni wuta ba. Saboda abin da nake so ne kuma abin da na gada kuma ina fata ni ma a gaje ni. Saboda haka ba abin da zan ce ma Allah, abin farin ciki shine Allah ya ɗora ni a hanyar da nake ganin siratal mustaqima. Tunda duk aikin da zaka ce ka taimaki baƙon Allah, to mai akwai aikin da shi. Ni ina ganin na ba abin da ce ma Allah sai godiya ga duk wanda ya ga zai taya ni murna, ya bani murna, Allah sa a gama lafiya. Saboda haka kuma da an ganka a tuna da aikin Allah, ba abin da ya fi wannan daɗi. Saboda ko yaya aka ce aiki, da ka mutum ya ganka sai ya ce ga umara ya aikin hajji. To kaga wannan kuma aka zo aka ƙarfafa ka akan aikin. So shi ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai Allah saka mishi da alheri. Kuma Allah sa mu hidda shi kunya. Kuma ina tabbatar wa mutanen Katsina, in Allah ya yarda da abubuwa guda uku, ba zan ba gwamna kunya ba, ba zan ba jihar Katsina kunya ba, ba zan ba asalin gidan sarkin alhazai kunya ba, balantana family ɗina. In Allah ya yarda, Allah ya yarda, za mu duk abin da za mu yi da basirar da Allah ya ba mu daga lokacin da muka shigo, kafin mu shigon da kuma zuwan mu, fatan Allah shi ne. Za mu iya ƙoƙarin mu da taimakon Ubangiji mu hita kunyar mutane.
To ga shi dai kamar yadda ka ambata, an ce ma ɗan kaba tsaka ne a wurin wannan aiki. Ka san kuma duk inda aka ce akwai shugabanci, to lallai ba za a rasa samun waɗansu 'yan tsare-tsare ko 'yan ƙudure-ƙudure haka, ko wata manufa ko wani tsari ko shiri wanda shi shugaban nan idan ya zo yake da shi ba. Ka zo da irin wannan?
To shi aikin hajji dai abin sha'awa ga duk wanda ya san shi, shi ke yi ma kanshi hidima. Domin duk ba shekarar da ba ta zuwa da irin nata salo. So duk yadda ka zo da wata hidima da kake so ka yi, ka tsaya ka ga yadda shekarar ta zo. Na ɗaya, kowane shekara takan zo da lalura irin nata shi aikin hajji. Kamar halittar ɗan adam ne. Kowa za a halicce shi da matsala irin tashi ko alheri irin nashi. So shi ko aikin hajji dama yakan zo da haka. Babban matsalar da muka fuskanta ta zo mana ba kuɗi, kuma an ce a yi maza maza a biya. So kaga wannan ita ce babban fuskanta. Duk abin da za ka yi ma Alhaji, har sai alhazan nan sun je da dama za ka iya yi. Amma ko Alhaji ɗaya ne za ka je Allah baka hakkin shi. To shi aikin hajji kamar autopilot ne. An rubuta shi, ba ka iya canza Arfa, ba ka iya canza lokacin jifa, ba ka iya canza lokacin zaman Mina. Zaman nan da za ka yi. So saboda haka Allah ya riga ya tsara shi za a zo. Sai dai kyautata wajen inganta tsari ga alhazai. Wannan kuma yana nan ana kai kuma an san abin da ake ciki. Saboda haka inganta da za mu musu shi ne na ɗaya dai kiran da muke ma alhazai su hito su biya buƙatar nan. Dan kamar yadda masu waƙa ke cewa yawan mutane su ne kasuwa ba tarin buhuna. So yanzu ga kujerun, muna da kujeru sama da 4,000. Har yanzu ba mu kai, ba mu ci 1,000 ba, ba mu kai ba ma kusan rabin 1,000. Amma muna fatan da Taimakon Allah da maganganun da ake da gwamnatin Saudiya da gwamnatin ƙasa, muna fatan za a rage har zuwa ciki. Amma babban ƙudurinmu tabbatar wannan aikin hajji mun yi ta mai ingantatta wanda kuma za ta taimaka mutane. Kamar da ce ma matsala ba ta ƙarewa, wannan dai shine babban challenge da ya fuskanto mu na Saudiya ta matsa a yi a gama kwana 50 kafin Arfa a tabbatar an komi. To kaga mu al'ada ce ta ƙasanmu da yin abin latti. To shine matsalar da za a fara fuskanta, da fatan Allah shi kawo mana sauƙinta da kuma taimaki mutane ya hore musu abin da za su biya.
Da yawa mutane suna ta ƙorafi kan yawan kuɗin. Me za ka ce a kai?
To shi aikin hajji dole a yi ƙorafi kam saboda yanayin taɓarɓarcewar naira da muke da ita. Amma abin da nake tabbatar wa mutane, duk wanda Allah ya kira zai ba shi hanyar da zai je. Amma kuma hukumar alhazai ta ƙasa, masu ruwa a tsaki suna tsaye akan an ga an samu Alhaji mafita, a samu sauƙin da alhajin zai tafi aikin hajji insha Allah. Ba na tunanin abin zai wuce hankalin da Alhaji ba zai ba, kuma ba na tunanin ba zai wuce ɗan tsakanin nan ba. Hukuma za ta faɗi kuɗin alhazan don wanda ke jin tsoro za su zo a biya. So ni na tabbatar kafin a je ƙarshen wata da suka ce, gwamnatin za ta ga kuɗin alhazai da dama. Dama lokutan da aka yi biyan kuɗi daga wannan watan 12 zuwa watan 1 ne. Gare mu mu da muke kara manoma. Ga 'yan kasuwa da ke Legas da Kano, dama za su ci ɗan zahaman nan ta ɗan hutun nan da ake da shi. To an ce a kawo kuɗaɗen nan, su kuma su riƙe kuɗaɗen su. Amma na tabbatar za a samu gagarumin fitowa wajen biyan kuɗaɗen saboda ana ta sanarwa, ana fatan aka samu ragowar mutane za su fito insha Allah.